Fi darajatul wadudi kasfi ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yau ina son yi magana akan addu'a. Wannan ake kira addu'a. Ina son yi bayani akan addu'a yau. Hanyar mustajab nashi da kuma idan ka ɗauki addu'a ka yi carbi da shi, yanayin shi haka kawai in ka jiƙa ka sha maganin. Bari mu fara daga maganin. Addu'a haka in ka fasa, kana ɓarewa, ba ka ɓare ba, sai ka saka abun nan da ka ɓare a kofi. Ka ɓare da yawa ka sa ruwa, sai ka rufe ka bari ya kwana. In gari ya waye sai ka ringa sha. Basir ko yayi tsiro zai koma, in ya koma kafin ya dawo zai jima. Haka zalika yana wanke mara. Mata masu infection ko kuma namiji ne mai infection, ko da yayi chronic ne, idan ka jiƙa wannan ya kwanan gari ya waye ka sha, infection ɗin za ka ga yana zuba ne, za ka ga yana zuba ne a jikinka, yana kashewa ne. Shi ba kwantarwa fa, kashewa zai yi gaba ɗaya, za ka samu ranka. Ko da infection da yayi kuraje, ko da yayi kuraje, yana kashewa. Na biyu, yana kuma kashe hepatitis ko hepatitis A, yana kashe. Amma shi in ka ɓare, idan ka ɓare ka tace ruwan, ba ka tace ruwan ba, za ka nemi fitsarin raƙumi ne ɗan kaɗan ka zuba a ciki, kamar cokali 3 haka, fitsarin raƙumi cokali 3 ka zuba a cikin ruwan aduwan ka ringa sha. Hepatitis a take. Shi in ka sha sau ɗaya ma kawai ka dakatar. Na infection ɗin ne za ka yi kwana 3 kana sha. Amma na hepatitis ne sau ɗaya ma ka haɗa da fitsarin raƙumi ka sha ka dakatar. In ya jima ka je, in ka je asibiti su gwada ka, za su ga babu. Yana maganin paralysis. Maganin paralysis da yake, ka ga ɓawon shi? Wannan ɓawon ne yake maganin paralysis. Ɓawon nan da yawa za ka daka. In ka daka shi zai yi laushi, ka tankaɗe, ka daka yayi laushi sosai. Amma za ka nema ɓawo da yawa. Wanda yake da paralysis ɗin a ringa zuba ma ruwan zafi yana sha. In ya kai sati a dakatar. Wannan idan an cinye yana da ƙwallo ai. A cikin ƙwallon akwai ɗa. Wannan ɗan ne za a fasa kamar 'ya'yan gyaɗa ne. Ka nemo da yawa shi a daka sai a haɗa da mai. Gefen mutumin da ya yi paralysis a ringa shafa mishi sati. Idan sati ya yi ka dakata mai gida. Shi da kansa za ka ga yana riƙe sanda yana tafiya. Ko kuma ka gan shi, shi da kanshi ya samu canji. Insha Allah. Bancin wannan ƙwallon aduwa ko kuma in ce 'ya'yan aduwa. 'Ya'yan aduwa kamar yanzu kana zuwa gun malamai, duk aikin da kake yi baya yiwuwa. Duk abin da ka yi baya yiwuwa. Ka nema ƙwallon aduwa wanda an cinye ƙwallon da aka jefar da yawa ka daka shi, za ka haɗa duka ne ka daka. In ya faffashe ya yi laushi sai ka ringa ɗaukan kaɗan kana zuba a ruwa kana wanka da shi. Mai gida, za ka ga ikon Allah fa. Za ka tabbatar Ubangiji shine mai duka. Za ka ga mustajaba ayyuka, kai da kanka sai ka yi mamaki. Idan ka yi magana da mutum yanzu, kana so ka karɓa abu a gun shi amma yana da shi baya son ba ka, kai kuma kana da uzuri. Ƙwallon aduwa wannan guda ɗaya za ka sa bakinka. In kana magana da mai shi a waya ko kana so ka je gidan shi za ku yi magana ko kuma ka haɗu da shi kana so ku yi magana, kawai ka ɗora hannunka, a'a, ka ɗora harshenka, ba ka sa bakinka ba, ka ciza kawai da haƙori, kar ka bar haƙorinka ya tashi a kai. Duk abin da kake faɗa mai a wannan lokacin zai ce ma to. Amma in ba ka ciza fa ba zai yi ba, sai ka ciza. Sai ka ciza ƙwallon aduwa. Idan yanzu akwai macen da kake so ka aura, da farko ta amince, daga baya ta zo ta ƙi, ka buga ka rawa ta ƙi. Mai gida, bari in baka sirri mai sauƙi. Na aure fa in kai ta wani hanya Allah ya isa fa. Saboda aikin nan bai karyawa, in ka yi kawai zai yi ne. Za ka nema zaninta ko ɗan kwalinta, wani abu dai kayan da ta taɓa amfani da shi, ka yaga kaɗan. Ka nema ƙwallon aduwa guda bakwai ka ƙona. Kayan ma ka ƙona, toka biyun ka haɗa. Sai ka nema ƙoyin zabuwa. Ka fasa ƙoyin zabuwa ka zuba da ruwan. Garin zaninta ɗin ka zuba ciki da garin ƙwallon aduwan ka saka, sai ka kira sunanta sau ɗaya. Ka ga uzurinka ka tofa sai ka binne. Mai gida, ka zauna ka gani. Ko ba ta ƙasan sai ta dame ka da kira. Kai dan kai ma za ta iya yin bulaguro ta zo ta same ka inda kake. Sirri ne. Sirrikan nan ba sa waiwayuwa, ba sa canji, sai dai in ba ka yi shi yanda muka gaya maka. Haka zalika idan ka ga dama ka yi, in ba ka ga dama ba ka bari. Kar ka zo guna, kar ka kira ni a waya.
Samu na waya yana da wahala. Zuwa gona sai na ga dama zan ma aiki kuma ina lafta kuɗi. Kar ka zo, kar ka kira ni a waya, ka bar ni. Sirrikan nan da nake bayarwa ka ɗauka ka yi, in ba za ka yi ba ka bar shi. Ka gani na gama ma magana fa. Allah ya sa mu dace. Ok, wannan Abdullahi ya ce mishi bayani akan gangala. Akwai wani abinci ana kiranshi gangala. Bari in duba don na ga gangalan ma. Ya kawo mun gangalan ya ce in yi bayani a kai. In Allah ya yarda, ta dalilin Ubangiji da dalilin mutane da yawa za su samu walwala. Gangala, idan an gaya ma gangala, ka fahimci gangala, mai gida ka huta. Bari mu je akan gangala, amma zan nuna muku samfur ɗin gangala tukuna. Don akan gangalan nan ma wayansu za su ta kira na a waya, Hausan ba iri ɗaya ba ai. Kaga wannan shine gangala. Ka gani? Ya fi wake. Ga ɓawon gangala. Zan muku bayani akan ɓawon. Zan muku bidiyo asali akan wanda baka ɓare ba. Zan maka bidiyo akan wanda an ɓare. Kaga wannan shine gangala. Ai wannan ina ga duk wanda ya gani haka. Yanzu yanzu haka idan baka da lafiya, amma operation ne, amma meye ne, ciwon yana jikinka an kasa gane kan ciwon. A je asibiti a kasa gani, kai kuma yana damunka. Don Allah duk wanda ya ji wannan, kar ku damu, ku nema gangala. Ko ya kai, ko yawansu bai fi irin haka ba. Ku saka tukunya ku tafasar da shi. In kun tafasar da shi awa 4 sai ku tace ruwan. Ruwan ne za ku ba mara lafiya ya ringa sha. Abin da yake jikinsa zai fita ɓaro-ɓaro. Gangala wannan in ka jiƙa a ruwa kawai in gari ya waye, don Allah ka shafa ruwan ka gani in ka fita kasuwa. Ɓawon gangala idan akwai sihiri a jikinka na kar ya tambaya. Wannan ne za ka nema da yawa ka daka, ka ringa sa wuta kana hayaƙi. Mai gida, idan ka haɗa ɓawon gangala wannan da kashin jaki kana hayaƙi da shi, za ka ga ikon Allah fa. Ni bidiyon nan da nake yi ina yi muku ne kawai don biyan buƙata. Kaga 'ya'yan gangala kuma? Gangala yana da ɗa baƙi, ba kowa ne yake samu ba. In ka samu ɗan gangala baƙi, in har ka samu ɗan wannan gangala ne baƙi ƙirin, ka adana, mai gida ka samu dukiya. Saboda yana buɗe hanya ka samu kuɗi. Haka zalika yana yin saɓani kamar layan ɓata, sai ka nema fatan baƙar kuliya da gangala baƙi ƙwaya ɗaya, sai ka ɗauki gangala baƙi ƙwaya ɗayan nan ka saka cikin baƙin fatan kuliyan, sai a naɗe maka, a maida kai, a maida ma laya. Mai gida, duk lokacin da ake so a kama ka ko ka yi wani ɓarna ko kuma kana tunanin za a zo a kama ka, in ka sa a bakinka ka ciza shi kenan. Ma'aikatan da kansu ne za su samu matsala, ko kuma wanda yake so ya zo ya saka wani problem ne zai samu problem, ko wani mai mota kun yi magana da shi bai kula ka ba ya wuce ka da gudu, ko ya so ya taka ka ya wuce, in ka sa baki kawai zai accident, tayan motar ne zai fashe. Ina da layan shi yanzu. Mai gida, gangala yana aiki, baƙin gangala idan ka samu da yawa ka daka, ba ka daka yayi laushi ba, sai ka nema naman tattabara ka yayyanka, ka busar, ka daka, ka haɗa su. Ka nema gudan 1000 naira, shi ma ka ƙona ka haɗa wayannan, mai gida ka dinga shafa ka gani. Za ka ga ikon Allah, za ka tabbatar ashe Allah bai halicci abu kaza a banza ba. Duk abun da Allah ya halicce shi, ya halicce su da wata manufa ne wanda dan 'yan adam ne Allah ya halicce su. Insha Allah. Wasu za su ga abu sai su raina shi. To, ba ka yi karatu ba. Amma wanda ya yi karatu ya gaya ma, in ka yi niyya ai za ka gwada, in ba ka yi niyya ba ka bari mana. Tai mutum baya sa mutum dole. Gangala har yanzu. Mace wanda bata samu ƙaruwa ba kwata-kwata, da ɓawon za ki daka. In kin ga filo sai ki zuba a ruwa ki ringa sha ruwan zafi. In al'ada ya wuce sai ki dakatar. In Allah idan kin yi shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku za ki samu haihuwa in Allah ya yarda. Na uku, mai ciwon ido, ka daka shi da ɓawon gaba ɗaya ka saka a ruwa. In za ka zo ka yi bacci ka wanke idonka da shi. In ka tashi da safe ka wanke, ko ka makance ne fa, ka gwada ka gani. Mai gida, za ka san Ubangiji shine mai iko. Ni mai magana ne kawai. In ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bar shi. Kai ya dama ni na yi, na yi wa mutane har gobe, har yanzu, har gobe zan gaya mutane. Duk wanda ya yi zai ga canji da yardan Allah.